Akwai wani mutum wanda ake kiran shi Uqbatu ibnu Abi Mu'aydin. Su ne suka tafi Madina, suka je suka tambaye Yahudu don su zo su kure manzon Allah. Suka mishi tambaya akan wa yas'alunaka anir ruhi da kuma Zirqannaini da kuma waɗannan Ashabul Kahfi. To su waɗannan mutane su da suka zo suka yi tambaya, to yana da wata ya ana kiranta Ummul Kulsum. Me sunan 'yar? Zan sa gasa. Ummul Kulsum nan, duk wanda ta gaya mini, ta irga mini 'ya'yan da ta haifa a duniya, zan ba ta 20,000. Za mu ba ta turmi na cotton wanda babu roba a ciki ko kaɗan, za mu ba ta kyauta. Sa'annan kuma za mu ba ta abun sha katon ɗaya, ita ma ta je ta raba ma waɗansu. Ba za ta faɗa ba malama ba malamai ba aramomi, banda wanda suke high table. Ni ina magana ɗalibai a shaurara. Wato ‘'yar Uqbatu ibnu Abi Mu'aidin ita ne wato kanuwan Sa'idina Umar Usman, wanda suke uba ɗaya, wanda suke uwa ɗaya ba uba ɗaya ba, kun gane ko? Da jatumar Sa'idina Usman, baba mijin Sa'idina, maman Sa'idina Usman da ya rasu, to da ta je ta yi aure a wani wuri, auren da ta yi a gidan Uqbatu ibn Abi Mu'aidin, kusan daga baya jatuman Sa'idina Usman ta musulunta. To wannan yarinyan ta musulunta a budurwa ne, sunanta Ummul Kulthum. Sunanta me? Zan yi tambaya a gaba. Su suka kawo hijiran da ta yi a daidai wannan aya, suka ce Ummul Kulsum ‘'yar Uqbatu ibnu Abi Mu'aidin, kuma tana daga cikin wanda Uqbatu ibnu Abi Mu'aidin yana daga cikin wanda yake gaba da Annabi Muhammad. Ko an daina kisan ne? Idan kuna son yi kisa, a ɗaga hannu mu ga wanda suke so. To sun ce a daina don baya ba su ɗaga hannu ba. Ok, yayi, na gani an ɗaga. Saboda haka yana gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin gaban ya ce yana da ‘'ya'ya, akwai Walidu. Sa'annan daga cikin ‘'ya'yan akwai Walidu, ‘'ya'yan biyu ne sai, amma ba tare da jatuman Sayyidina Uthman ba ne ya haife su. Sai ya ce yaran kyawawa ne, sai ya ce to zai bayar a madadin a kashe manzon Allah, zai bayar ma babban manzon Allah, baban Sayyidina Ali, Abu Talib.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Gaskiya ne.
ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
To daga ciki, saboda haka sai shi wannan Uqbatu ibn Abi Mu'aydin suka ce za su ba ma babban manzon Allah Abu Talib, za su ba shi wannan ‘'ya'yansa guda biyu, zai bayar a kashe manzon, ya ba su manzon Allah su kashe shi, ya ɗauki wannan ‘'ya'yan shi kuma ya zama nashi, shi ya haƙura da ‘'ya'yan. Abu Ɗalib babban manzon Allah ya ce, wan baban manzon Allah ya ce bai yiwa, ya ce in na yi haka Larabawa za su zage ni. Ya ce ko da Amru bin Hisham zai kawo Ikrama, shine Abu Jahil ɗansa Ikrama, ko da zai kawo Ikrama, ko da Abu La'abi zai kawo Utuba da Utaiba, ko da Walidu bin Mugira zai kawo Khalid bin Walid, zai kawo da kuma Walid kanin Khalid bin Walid wanda aka kama shi fursuna, da kuma Asi bin Wa'il zai kawo Amru dan As wanda ya gwamna a Misra misali lokacin. Kai kuma Safiyanu ka kawo Yazidu da Mu'awiya, ku kawo ku haɗa duk ku bani, in ba da manzon Allah ku je ku kashe shi, ba zan bayar ba. Manya-manyan Ƙureshawa ya ambaci 'ya'yan shi, ya ce ko da za ku kawo wai su ba shi 'ya'yansu Sai a ba su manzon Allah su kashe shi.